Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Malamai suka ce ɗan adam yana wa Allah godiya ne saboda abubuwa guda biyu. Saboda cikar Allah ɗin. Dole ka gode wa Allah saboda cikar Allah. Duk abin da mahaifinka ya maka saboda ya haife ka, ai dole ka kyautata masa. Haka ne? Ko da ku ya zalunce ka, to balantana Ubangijinka kuma da ya halicce ka. Daka zaka gode wa Allah ne na farko saboda kamalarsa, na biyu saboda ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da ya maka. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙalubalance mu akan ni'imomi da ya mana. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce inda a ce za ku gwada ƙirga, ku ƙididdige ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya muku, ku ƙirga su. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Allah ya ce la tuhsuha, ba za ku iya ba. Daka Allah ya maka ni'ima barjak. Daka Allah ya maka ni'imar gani, ya maka ni'imar ji, ya maka ni'imar shaƙan numfashi, ya maka ni'imar jin wari, jin ƙanshi, ɗanɗanon zaƙi da tsami da ɗaci da salam duka a harshenka. Ya maka haƙori ka yi tauna, ya baka hannu ka kama, ya baka ƙafa ka yi tafiya. Idan ba ni'ima ta Ubangiji da yawa ɗan adam ba, a under normal circumstance, in aka samu mutum kamar kai, ba don riƙo na Allah ba, da ƙafafuwa guda biyu irin naka, kuma yana tafiya irin naka, ideally ya kamata ya faɗi. Ideally ya kamata ka faɗi. Din ka samu keke, ka tsaye da keke akan tayar gaba da tayar baya, baka sa shi a jack ba, zai tsaya? Idan yana tafiya kuma iska tana tare shi gefe da gefe, sa baya faɗi ko? To kai ɗan adam idan ka tsaya, wa yake jefar da kai? Me yasa baka faɗi? Nimar Allah madaukakin sarki ce a gare ka. Idan ɗan adam yana da rai, zai kwanta a nan yayi bacci. Kiyashi da tururuwa da cinnaku ba za su shiga masa hanci da kunne ba, amma a je gawa ta awa ɗaya a nan za ka ga wannan ƙwarin su cika mata kunne. Ni'ima ce ta Allah ga ta nan a kanka, ba za ka yi ƙirgawa ba. Da haka za ka Allah madaukakin sarki godiya akan ni'imar da ya yi maka.